Wani matashin ɗalibin makarantar sakandare ɗan kimanin shekaru 17 kenan ke hura tabar shisha a ɗaya daga cikin fadodin matasa na titi a birnin Yamai. Domin yakar irin wannan tabi'a ce dai hukumar 'yan sanda ta kaddamar da kamfe a cikin makarantun bokon ƙasar, inda take aikawa da tawagar jami'anta a cikin kaki suna faɗakar da ɗalibai kan illar wannan matsala ta shaye-shaye da ma yadda suke amfani da shafukan sada zumunta ta gurɓatacciyar hanya.
Shan shishan nan abu ne dabor yana cutar ma mutum, yana hudda ka ci hankalinka, yana baka duka malati wanda yana ya kamata. Kenan in baka bari ba, mun maka magana, mun maka bayani, abu ne da wanda bai kamata ba. In ka ɗauka yayi kyau, yayi daidai. In baka ɗauka ba, su san da a gaba dole mu ɗauki mataki wanda ba su da daɗi.
'Yan sanda kan share awoyi suna tattaunawa da ɗalibai kan matsalar shaye-shaye tare da kuma sauraron ra'ayoyinsu kan hanyoyin rage kaifin wannan matsala, musamman ma a tsakanin ɗalibai. Kuma ga bisa dukkan alamu ɗaliban suna fahimta suna kuma gamsuwa da jan hankalin da 'yan sanda suke yi musu.
Da sun kai mun na ƙwarai dai ne. Sai bon to na ƙwarai ne ga lahiyar mu. Duk mai shan shisha yana ɓata rayuwar shi, yana iya samun ciwo da yawa ga rayuwar shi. Tunda mutanen da ma sun ka yi shi sun haɗi, kenan bai kamata ba. Waɗanda ina kira ga waɗanda suke shan shi su daina yi. Tunda a'a, ban taɓa sha ba, kuma ina roƙon Allah kar ya ma kai ni ga wujin.
Ki baki taɓa sha ba?
An faɗa muna shan shisha da wani drug can daban bai kamata ba mu sha su, tunda bai kamata, tunda yana ɓata muna jiki kuma da ƙwaƙwalwar mu gaba ɗaya. Kuma an muna magana harkokin réseaux sociaux na harkar video da bai kamata ba kuma mu riƙa zuba a cikin yaɗawa kuma.
Bayan sun ziyarci makarantar boko a tsawon yini, da dare tawagar jami'an 'yan sanda a cikin farin kaya na ziyartar fadodin matasa a lunguna da sako na birnin Yamai domin jan hankalin matasan kan matsalar tashar shisha da sauran miyagun ƙwayoyi.
C'est un danger public, ça là.
Wannan abin da kuke sha abu ne mai cike da haɗari da ka iya kashe mutum. Waɗanda suke shan ta a cikin ku ya kamata su fasa daga yanzu. Ina fatan kun ji abin da na faɗa muku kuma za ku kiyaye. Batu na biyu mai cike da haɗari da muke so muku magana a kansa shine amfanin da kuke da shafukan sada zumunta ta hanyar da bata dace ba. Inda abin da ku sani ba, so tari mutum na iya rubuta ko faɗin wani abu a shafukan sada zumunta da ka iya sanyawa ya ƙare hannun 'yan sanda.
Dans le téléphone, la police va t'arrêter.
Matasa da dama dai ba su yi musu ba kan batun shan shisha da sauran miyagun ƙwayoyi a tsakaninsu. Sai dai wasunsu na ganin rashin samun kulawa daga gwamnati na daga cikin dalilan da suke jefa matasa a cikin waɗannan shaye-shaye.
Vous n'êtes pas seul à savoir, vraiment, au Niger, la jeunesse, elle est, je m'excuserai, hein, mais la jeunesse, elle est laissée à elle-même.
Ya ce gaskiya matsalar ita ce a Nijar an yi watsi da matasa, ba a kula da su. Da dama daga cikinmu mun je jami'a mun yi ilimi mai zurfi, amma kuma da ƙarshe an bar mu ba aiki.
Vraiment. Et vous allez constater, il y a des jeunes qui ont à trouver du travail, justement.
Lalle gwamnati na yin iya ƙoƙarinta, amma a gaskiya da sauran aiki.
Ce qui est vraiment déplorable. Certes, l'État, il faut de son mieux. Mais quand même, ça reste encore, vraiment, ça reste.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine tasirin da wannan kokowa da hukumar 'yan sandan Nijar ta shiga za ta yi wajen rage kaifin wannan matsala ta amfani da shafukan sada zumunta ta gurɓatacciyar hanya.